Masu kallo na, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon namu a yau Litinin 15 ga watan Janairun shekarar 2024. A yau ina mai gabatar muku da sabon shirinmu mai taken suna Kundin Laifuka. Shiri ne da ya ƙunshi labaran laifukan kisan kai masu ban mamaki, laifuka masu sarƙaƙiya da sauran miyagun laifuka daga sassa na faɗin duniya, wanda zan riƙa kawo muku shi lokaci zuwa lokaci. A cikin sabon shirin namu na yau, za ku ji yadda wata mata Baturiya ta kashe ɗiyar saurayinta mai watanni 18 da haihuwa ta hanyar ciyar da ita batiri, notuka da wasu irin mayamaye da ake wanke kumbunan mata idan za su sa kumbunan bogi. Za ku je da wata baiwa Allah ɗaliba a jami'ar Unijos ta daɓawa maƙocinta wuƙa saboda ya kunna kiɗa mai ƙara a cikin gida yayin da take karatun jarabawa. Kazalika za ku ji cewa 'yan bindiga sun maida babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja, daular badakalarsu, inda suka fi aikata miyagun laifukan su a ɗan tsakanin nan. Za ku ji yadda 'yan bindigan suka kashe wata budurwa da mahaifiyarta haɗi da 'yan uwanta guda uku saboda an gaza kawo kuɗin fansa da suka buƙata. Bugu da ƙari, 'yan bindigan sun kashe wata 'yar ƙaramar yarinya, suka ba 'yan uwanta guda biyu saboda an gaza kawo kuɗin fansa da suka buƙata, naira miliyan 50. Labaran da shirin namu na Kundin Laifuka ya kunsa kenan a yau. Wata mata Baturiya mai suna Alicia Owens da take zaune a wani gari da ake kira Pennsylvania a ƙasar Amurka ta shiga hannun hukuma bayan da ake zarginta da kashe ɗiyar saurayinta mai watanni 18 da haihuwa ta hanyar ciyar da ita batura, notuka da wani mai da ake wanke musu kumbuna da shi. A cewar rahoton da gidan jaridar New York Post suka fitar a ranar Asabar, sun bayyana cewa an kama Alicia Owens ne a ranar 11 ga watan Janairun shekarar 2024 bayan da ta kashe yarinya mai suna Iris Rita tun a watan Yunin shekarar da ta gabata. An kama Elisha ne bayan da likitoci suka gama gwaje-gwaje akan gawar yarinya, wato autopsy, domin gano silar mutuwar yarinyar. Gwaje-gwajen nasu ya nuna cewa a cikin jinin yarinyar akwai wani sinadari da ake kira acetones mai ɗimbin yawa. Sinadarin acetones dai mafi akasari akan same shi ne a cikin waɗannan mayamaye da ake amfani da shi wajen wanke kumbunan mata idan za su sa kumbunan bogi. Ga kuma yadda lamarin ya faru. A ranar 25 ga watan Yuni shekarar da ta gabata, ita wannan mata Elisha mai shekaru 20 tana tare da baban wannan yarinya mai suna Billy Jacob. Sai Belin ya ce bara ya je kanti ya yi musu siyayya abin da za su dafa abinci. Bayan ya tafi dan wani lokaci, sai ga kira ya shigo wayar Jacob daga wajen wannan budurwa tasa, inda ta sanar da shi cewa wani abu ya sami yarsa amma bata san dalili ba. Ba tare da bata lokaci ba, Jacob ya maza maza ya koma gida. Isarsa gida ke da wuya ya tarar da yarinyar tasa bata motsi amma kuma da sauranta. Ba tare da bata lokaci ba ya ciro wayar sai ya kira jami'an agajin gaggawa. Jim kaɗan sai ga su, aka yi maza maza aka garzaya da yarinyar asibiti. Bayan an kai ta asibiti na tsawon awa guda suna tsaye, ba a fito an gaya musu abin da ya samu yarinyar ba. Bayan kwanaki 4 kuma yarinya ta ce gagarin kunan. Yarinyar ta mutu ne sanadiyar gazawar da wasu sassa na jikinta suka yi. Dalili kuwa shine waɗannan tarin guba da aka loda mata ba tare da su sun sani ba. Shi dai Jacob ya kasance miji ga uwar wannan yarinya na tsawon lokaci. Bayan sun samu 'yan rigima tsakanin sai suka rabu. Yarinya ta koma gidan kakarta da zama. A matsayin shi na uba yakan je kai ziyara lokaci zuwa lokaci domin ya ga 'yarsa. Sai tsatsayi ya gitta ya ce a bashi yarinyar, washe gari da yamma zai dawo da ita gida. Ko ya je ya aje ta a hannun budurwarsa, ita kuma budurwarsa ta aikata mata wannan aika-aika. Da 'yan sanda suka tutsa Elisha a gaba domin gaya musu yadda lamarin ya faru, sai ta yi ƙarya ta ce ai yarinyar bugewa ta yi a kai, amma kuma ba ta iya faɗa ga abin da ya buge ta ba. Bayan dogon lokaci da likitoci suka ɗauka suna bincike akan gawan yarinyar, wato autopsy, sai su gano cewa akwai wannan sinadari na gaya muku a baya da mai ɗimbin yawa a cikin jininta. Kazalika sun samu tarin notuka da kuma batiri a cikin tumbin yarinyar. A nan ne kuma abubuwa suka ƙara hargitsewa, aka shiga zarge-zarge. An fa jami'an tsaro suka ce lallai Elisha ta kawo wayar ta ayi bincike. Ba tare da ɓata lokaci ba ta miƙa wayar tata, suka shiga bincike. Suna cikin binciken ne suka ga cewa tsakanin watan Afrilun shekarar da ta gabata zuwa watan Yuni, Elisha ta yi bincike akan kayayyakin da ake amfani da su a gida da za su iya kashe ɗan adam cikin ƙanƙanin lokaci. Kazalika ta ware wani guri a cikin waya da ake kira da note, inda ta lissafa kayayyaki irin su batira, waɗannan mayamaye da na gaya muku a baya, notuka da dai sauransu, abubuwa ga su nan barkatai. Bayan wannan kuma an gano cewa Elisha ta yi bincike akan kayayyakin kwalliya na mata da za su iya kashe ƙaramin yaro cikin ƙanƙanin lokaci. Sai jami'an tsaron suka yi amfani da waɗannan bayanai a matsayin shaidu wajen kama Elisha. A halin da ake ciki dai tana hannun hukuma, sun ce in sun kammala binciken su za su gurfanar da ita a gaban kotu. Amma kuma abin da ba a sani ba shine menene asalin dalilin da yasa Elisha za ta yi wa wannan ya karamar yarinya ɗanyen hukuncin nan. Wasu sun ba da ra'ayoyinsu, wasu su ce kila ba ta so kasancewar mijin tana da wata yarinya a waje.
Ko kuma ya taɓa auren wata, da duk sauran ra'ayoyi da kowa ke kawowa. To kuma menene? Allah ya kare mu, sannan kuma Allah ya kyauta. Ita kuma wannan baiwar Allah ɗaliba ce a wata jami'a da ake kira Unijos a nan Najeriya. Ta daɓa wani abokin karatunta da suke zaune a gida ɗaya wuƙa saboda ya kunna kiɗa mai ƙara a daidai lokacin da take karatun jarabawa. Hukumomin jami'ar na Unijos sun tabbatar da kama wannan yarinyar mai suna Tanksan Masokan, shi kuma wanda ta daɓa ma wuƙa sunan shi Julius Member. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar 11 ga watan Janairun shekarar 2024, wato ranar Alhamis kenan, a wani ƙauye da ake kira Rusau da ke bayan jami'ar na Unijos, a inda ɗakunan kwanan ɗalibai suke. Wadda ake zargi ta fito ne daga wata ƙaramar hukuma da ake kira Pankshin a jihar Filato a nan Najeriya. Ɗalibar digiri ce a matakin aji na uku, wato 300 level a fannin harshen Turanci. Shi kuma yana mataki na biyu, wato 200 level a fannin kimiyyar library. Ya fito ne daga wata ƙaramar hukuma da ake kira Tarka a jihar Benue. Babban mataimakin shugaban jami'ar Abdullah Abdullahi da shugaba a sashen Turanci mai suna Farfesa Jeff Doki sun tabbatar da faruwar lamarin ga gidan jaridar Arise News, inda suka ce jami'an tsaro sun kama wadda ake zargi, amma kuma ba su da cikakken bayani kan faruwar lamarin saboda abu ne da hukuma ta shiga ciki. Daga bayan tattaro rahotanni daga bakin shaidu gani da ido waɗanda lamarin ya faru a gabansu, sun tabbatar wa manema labarai cewa ita dai wannan yarinya ta yi fushi ne, ranta ya ɓaci a daidai lokacin da Julius da abokanansa da suke cikin ɗaki suka kunna kiɗa, sannan suka ƙura ƙara. Bayan haka kuma suka yi ta ihu a cikin gida. A daidai lokacin ita kuma tana kan karatun jarabawa saboda ɗaliban jarabawa suke yi. Da ta ji ba ta iya ɗaukar abun bane, ta je ta samu wuƙa mai kaifi, ta shiga har cikin ɗakin, ta samame shi, ta daɓa masa a ciki. Bayan ta yi haka, ta fito ta jawo ɗakin, ta samu kwaɗo ta kulle su a ciki. A nan fa abokanan Julius suka shiga ihun neman agaji saboda ba su so Julius ya rasa jini da yawa, in ba a kai shi asibiti da wuri ba zai iya mutuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba makwabta suka kawo musu agaji, aka ɓalla kwaɗon, aka ciro Julius, aka yi asibiti da shi. Su kuma ɗaliban suka sanar da hukumar makaranta, su kuma hukumar makaranta suka kira jami'an tsaro, aka kama wannan baiwar Allah. Faruwar wannan lamari dai za a iya cewa aya ce, saboda bai kamata a ce ka san cewa ba kai kaɗai bane kuke cikin gida, ka ringa yin abubuwan wuce gona da iri, abubuwan da ka san zaka iya shiga haƙƙin abokanan zamanka. Ita kuma abin da ta yi bai dace ba, kamata a ce ta musu magana da baki, in sun ƙi ji ta kai su hukumar makaranta. To Allah ya kyauta. A babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja, ana cikin wani lamari na ba a rabu da Habu ba an haɗu da Bukar. Ba a gama warkewa da raɗaɗin kisan Najiba da 'yan bindiga suka yi a satin da ya gabata ba, halin da ake ciki sun kuma yin wani. 'Yan bindigan sun kashe wata budurwa matashiyar yarinya da mahaifiyarta haɗi da wasu 'yan uwanta guda uku saboda an gaza kawo kuɗin fansa naira miliyan 60, daidai adadin kuɗin da suka buƙata akan Najiba da 'yan uwanta. Sauran 'yan uwan Najiba da ke hannun 'yan bindiga, Sheikh Alhaji Farfesa Ali Pantami ya ba da sanarwar cewa an gama haɗa adadin wannan kuɗi da za a kai wa 'yan bindiga domin an so sauran 'yan uwan Najiba. Ita dai wannan matashiyar yarinya 'yar ƙarama ce, ko sakandare bata gama ba. Ɗaliba ce a makarantar sakandare. Sunanta Folorunsho Ariyo. Suna zaune ne a wata unguwa da ake kira Dutse a cikin babban birnin tarayya Abuja. A ranar 7 ga watan Janairun shekarar 2024 ne 'yan bindiga suka shiga unguwarsu suka kwashe mutane 10. A cikin mutanen 10 nan sun hada da ita yarinyar, mahaifiyarta da wasu 'yan uwanta guda uku. A cewar rahotanni, ita dai wannan yarinya ta kasance ɗiya ga babban jami'in jami'ar ƙasa, wato NUC, mai suna Mr. Ariyo, haifaffen jihar Ekiti. Bayan an sace iyalansa, 'yan bindiga sun buƙaci da ya kawo naira miliyan 60. Tun daga ranar da suka kira shi zuwa ranar Juma'a da ta gabata, abin da suka iya haɗawa shine naira miliyan 5 kawai. Bayan da 'yan bindiga suka ji shiru ba a kawo musu kuɗin fansa ba, a jiya Lahadi sai suka bindige yarinyar, mahaifiyarta da 'yan uwanta guda uku. Anan suka kawo gawakin suka aje a daidai wani guri da ake kira Buhari a cikin jihar. A nan ne 'yan uwan suka zo suka kwashi gawakin suka je suka binne su duk a jiya Lahadin. Amma an bayyana cewa akwai sauran mutane a hannun waɗannan 'yan bindiga. Ana cikin haka ne da safe yau Litinin aka ƙara samun wani sabon rahoton cewa 'yan bindigan sun kashe wata ƙaramar yarinya da shekarunta bai wuce 7 zuwa 8 ko 10 ba. Saboda ita ma an gaza kawo kuɗin fansa da suka buƙata, naira miliyan 50. An gano cewa rana ɗaya aka sace su da iyalan Mr. Ariyo. Wata bayar Allah daga cikin dangin wannan ƴar ƙaramar yarinya ta fito da bayyana cewa 'yan bindigan sun buƙaci a kawo naira miliyan 50 kan yarinyar da wasu 'yan uwanta guda biyu. Aka gaza kaiwa ne suka harba yarinyar, kuma har yanzu akwai sauran mutum biyu a hannunsu, ɗaya shekarar shi 10, ɗaya kuma shekarar shi 6. A wannan taƙi dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya ta shiga cikin wani hali na ko in kula, musamman ma arewacin Najeriya. Shugabanninmu ba su damu da duba halin da 'yan arewacin Najeriya suke ciki ba. Yau ka ji an kashe wancan, jibi ka ji an kashe wancan, gobe ka ji an sace wancan. Kuma mafi yawanci daga cikin shugabannin Najeriya nan duk gabaki ɗayansu 'yan arewa ne. Manya-manya daga cikin wannan gwamnati 'yan arewa ne. Amma me yasa wannan wulakanci sai akan 'yan arewa kawai? Saboda ba su da galihu.
Saboda matsorata ne, ba za su iya buɗe baki su yi magana ba. A ce wulaƙancin 'yan ta'adda ya wuce ƙananan jihohi, ya tsallako har cikin babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Garin da shugaban ƙasa ɗin gurungun yake zaune. Iyaka namu shine addu'a. Allah Ubangiji ka zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su iya tunawa da halin da talakawa suke ciki. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali. To masu kallo na, duka duka anan ya kawo ƙarshen wannan shirin namu mai taken suna Kundin Laifuka. Me za ku iya cewa dangane da shirin? Mu haɗu da ku a ƙasa comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta ku mana follow, ku like, ku share domin bidiyon ya kaiwa mutanen da ake buƙata. Ku subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.